Bismillah wa salatu wa salam ala rasulillah wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ci gaba da karatun da muke gabatarwa na wannan littafi na Muqarraru Tauhid. Mun fara magana akan ma'rifatu din, sanin addini, inda muka zo muka tsaya wajen shahidallahu annahu la ilaha har zuwa ƙarshen aya. To yau za mu tashi daga wa dalilu anna Muhammadar Rasulullah, dalilin cewa Annabi Muhammadu manzon Allah ne, qauluhu ta'ala, inda Allah yake cewa ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum, Annabi Muhammadu bai kasance mahaifin ɗaya daga cikin ku ba, yadda ake cewa Zaidu bin Muhammad, walakin sai dai shi Rasulullahi manzon Allah ne ko wa khataman nabiyyin, cikamakin annabawa, ma'ana daga shi aka rufe annabtaka, babu wani annabi, kamar yadda hadisin ya nuna, la nabiyya ba'di, babu wani annabi bayansa har zuwa ran tashin alkiyama. Duk wanda ya ce shi annabi ne ya kafurta, ya kafurta. Duk wanda ya ce shi annabi ne, babu annabi, kamar yadda duk wani wanda ya ce akwai annabi kuma shi ma ya karyata wannan ayan nan daga. Ko kuma akwai masu irin wayannan din su ce akwai annabawa har yanzu. Yawwa, wa khataman nabi, wasu ce ayoyi khatam yana zuwa da ma'anoni kusan guda 10, daga cikin ma'anonin zobe, don haka manzo Allah shine zobe na annabawa. To zobe kafin ka abun nan ɗinsu duk jin larabcin ka dai, Sayyidina Abubakar da Umar da waye duk sun fi ka ji da Abdullahi dan Abbas, haka su suka fahimta. Wa dalilu salatu wa zakatu qawlu ta'ala, dalilin zakka, sallah da zakka kuma fa inda Allah ke cewa wa ma umiru, ba umurce su ba, illa li ya'budullah, sai dai su bauta ma Allah, mukhlisina lahu din, suna tsarkake mai addini, ma'ana suna yin addini dan shi kadai, kuma shi kadai din ba tare da sun hada bautansa da wani ba. Hunafa, suna masu tsayawa akan daidai. Idan aka ce hanif, hunafa shine mutum ya karkace ma duk wata hanya ta barna zuwa ga hanya ta daidai, ko yayin da ake cewa Ibrahim hanifan musliman wa ma kana min hanifan, ma kana Ibrahim yahudiyya wala nasraniyya walakin kana hanifan. Ko yawa, hanif shine wanda yake kan hanya ta daidai. To jam'isa shine hunafa, ko suna masu karkata da duk wata hanya ta bata su tsaya kan hanya ta daidai. Wa yuqimu salata, sannan kuma su sai da sallah. Wa yutu zakata, sannan kuma su ba da zakka. Wa dalilu sawm, dalilin azumin, qawlu ta'ala ya ayyuhal ladina amanu, ya kun da suka yi imani, kutiba alaikumus siyam, an wajabta maku yin azumi. Duk inda aka ce kutiba, ma'ana an wajabta maku. Kutiba alaikumus siyam, kutiba alaikumul qisasu fil qatl, kutiba ko alaikum idza hadara ahadakumul maut in taraka khairan lil wasiyatu. Amma wannan gaba shi ne ga ba masu cin gado ba. Ko kutiba alaikum siyam, an wajabta maku azumi, kama kutiba alal ladzina min qablikum, kamar yadda aka wajabta wanda suke gabanin ku. Da haka ba mu muka fara yin azumi ba, an yi haka la'allakum tattakun, tabbas don ku samu takawa. An ce la'alla wajen Allah subhanahu wata'ala tabbas ne, tabbas shi ba wa irin nan ba ne. In ka ce la'alla za ka zo, ta'ati gadan, ka ce la'alla, to maybe ka zo, kila ba za ka zo ba. Amma in an ce wajen Allah to tabbas ne, lalle in aka yi azumi kamar yadda aka muce mu za a samu takawa. Wa dalilul hajji, dalilin aikin haji, qawlu ta'ala, inda Allah ke cewa walillahi ala nasi hijjul baiti, ga Allah ne ya wajaba akan mutane hijjul baiti, su ziyarci daki, amma man istata ilayhi sabila, wanda ya samu ikon zuwa. Ikon zuwa shine guzuri da kuma hanya lafiyayya. In an rasa ɗaya daga cikin wannan to mutum bai samu iko ba. Ga hanya, ga jirage, ga komai, ba kuɗi, ba samu iko ba. Ga kuɗi, ga komai, amma kuma ba hanyar da za a je tsakanin kasan da za a bin aje ana yaki dole, ko ma kila inda za a je a gabatar da ɗin duka misali. To kaga duk wannan abun nan ɗinsu ba a samu istida'a ba kenan. Yawa, su'al yake cewa idza qila laka, idan aka ce maka kam arkanul iman, nawa ne rukunin imani? Fa kul sitta, ka ce guda shida. Wa hiya, ga sunan malam bai kawo ma na bayan batun da an yi magana a bayan su, duk da wannan ma yayi magana, sai ya ce an tu'mina bil qadar, kai iman da qaddara, khairihi wa sharrihi, alherinsa da sharrinsa, ma'ana mai kyau da mara kyau, wanda ya ma daɗi da wanda ma bai daɗi ba duka. Ko kamar yadda Allah ya ce kul kullu min indillah, lokacin kafirai in abu alheri ya same su ce hadhi, su ce daga wajen Allah. Idan wani mummunan ya same su ce hadhi min indika, wannan duk annabin ne shi ya janyo mana. Shine Allah ya ce kul kullu min indillah, ka gaya musu ka ce kowanne daga wajen Allah subhanahu wataala. Sai dai Allah baya hukunta abu tsantsan sharri, ko ba haka ba ne? Ko da abun bai ma mutum daɗi ba, akwai alherin da yasa Allah subhanahu wataala ya yi shi. Ko yawwa, kafin kaddara ta faru duka akwai abubuwa guda huɗu wanda dole sai sun faru duka kafin, maratibul qadri kenan. Abu na farko al'ilmu, Allah yana sane da wannan abu. Abu na biyu alkitaba, Allah ya rubuta. Abu na biyu al'irada, sai Allah ya so kafin abu ya faru. Sannan abu na uku, huɗu, abu na huɗu kenan a khalq wa tanfiz, Halittan abun da zartar da shi duka na Allah subhanahu wataala. Ba wani abun da zai faru in Allah bai ba wanda zai fita daga cikin wannan. Dole Allah ya san da shi kuma ya rubuta ko yawa, kuma da sansa ko yawa. Sai dai kaddara Allah wani lokaci yakan kaddarta wani abu ya faru ba wai dan abun nan ɗinsu ba, yakan kaddarta, yakan hukunta misali kafirai su ci nasara akan musulmai ba wai dan yana son haka ba. Amma duk abin da kaga a cikin addini an kaddarta aka ce qada'u ayi kaza kaza, to abin da Allah yake so kenan. Amma qada'u Allah qawliya kadariya wannan ba Allah ne yake hukuntawa, amma ba kowanne ne abun nan ɗinsu ba wanda Allah subhanahu wata'ala yake so ba. Yawa, Allah yakan hukunta wannan din saboda hikima, don su musulman su koma zuwa ga addinin su, ko kuma don ya takhidha minkum shuhada, ya ansa wasu ya karɓi wasu a matsayin shahidai kamar yadda ya faru a yaƙin Uhud ko yawwa. Su'al idza qila laka, idan aka ce maka ma huwa lisan, menene kyautatawa? Fa qul, ka ce huwa anta abudallah, shine ka bauta ma Allah ka annaka tarahu, kaman kana ganin Allah. Fa in lam takun tarahu, idan kai baka ganin sa, fa innahu yaraka, to shi yana ganin ka. Ma'ana idan ba za ka iya bauta ma Allah kaman kana ganin sa ba, to ka bauta ma Allah a matsayin shi Allah yana ganin ka. Akwai bambanci mutum ya baka aiki ya zauna a wajen, kaga za ka fi kulawa, kana ganin gashi nan a gaban ka, da kuma ya baka aikin amma kuma yana zaune kila wata can kasa a kyamara kuma yana duba ka, nan ma za ka kyautata aikin saboda ka san koma menene yana ganin ka misali ko yawwa. To Allah ya kawo mu ƙarshen da za mu gama na uku insha Allah, za mu shiga na huɗu a darasin mu na gaba. Allah ya taimake mu. Wa sallallahu ala Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.